Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Matanku sun kyauta min, amma babu komai, ko ma wace ce na barta da Allah, shi zai bi mana haƙƙinmu. Ba sai ta sha wahalar gaya wa Zainu wane ne shi ba, amma ƙaddara ce da Allah yake ɗaurawa kowanne bawa da lokacinsa. Ku tashi ku bani wuri. Sakarkarin banza waɗanda ba su iya da gidajensu ba, ballantana kuma matansu. Shi kan Abba ya san tabbas Umaima ce. Bai ce komai ba, ya miƙe ya nufi cikin gidansa. Ɗakin Umaima ya shiga, tana barci, ya zaro casbin shi ya tsula mata a cinyarta. Sai da ta sake fitsari ya zuba mata idanu. Saƙonki ya iso, kuma dama na gaya miki tun da kika ce me ya hana ni zuwa asibiti, na ce miki duk wanda ya taɓa inuwar Zain ba na fatan ƙara haɗuwa da shi. Kina tsammanin wasa nake miki? To maza ki tattara kayanki ki bar min gidana, wallahi na datse igiyar aure na ɗaya a kanki. Allah idan ya baki miji na gari ki je ki yi aure, na yafe ki a rayuwata. Wani irin ihu ta fasa tana kuka. Dan Allah ka rufa mun asiri. Dan Allah ka yi haƙuri, na tuba, wallahi ban yi hakan dan na ci zarafin shi ba. Na gaya masa ne domin ya san wane ne shi Alhaji. Da girma na da jikokina a ce ka sake ni akan wani shege da bai san asalinsa ba, Alhaji ka ji kunya, wallahi ka yi asarar rayuwa, kuma zan tafi na bar maka gidanka, sai me dan na tafi, burina ya cika, na kori shege a cikin gidan nan, ya zo ya ɗare wa sauran yara arzikinsu, shi ba kowa ba, daga ɗauko shi tsinanne la'ananne, ta faɗa cikin wani irin yanayi. Fada take tana zage-zage har ta fito tana sauke jafa'i kala-kala, musamman da ta ga motar Zain. Da gudu ta nufi kicin ɗin cikin gidan, ta ɗauko itace ta taka wani abu, haka ta faɗi a wurin babu wanda ya bi ta kanta. Ita burinta shine ta farfasa motar Zain, sai gashi Allah ya nuna mata iyawarsa. Ya kuma hana kafar ta takawa. Ƙarshe Muhyiddin ya zo ya ɗaga ta. Kafar har ta kumbura suka wuce asibiti. Ana shiga da ita emergency room suka fara duba kafar akan lokaci. Kafar ya kumbura daga tafin kafar zuwa gwiwarta. Ya lalace domin tetanus ya kama shi. Idan ba a yi sauri ba kafar za ta lalace, don dole Sagir da Samir suka saka hannu aka shiga da ita tiyata. Kafin ƙarfe 2 na rana an cire kafar. Ƙarshe aya har da izina an nuna mata. Hajiya kowa suka samu labarin Zain yana kwance a cinyarta. Uncle Bashir da Anti Ruqayya suka tafi aka ɗauko Aisha da ya bari a gida. Lokacin da ta zo ta same shi a cinyar Hajiya tana shafa kanshi, zama ta ya ƙasa ta ɗaura kanta jikin kujera, domin ko bata san rayuwarsa baki ɗaya ba, ta yi imani da Ubangijin da ya halicce ta, wannan shine farkon shigar shi tashin hankali. Aisha, ke da nake kallon zaki zama jaruma, ashe ke ma raguwa ce ban sani ba, in ji Uncle Bashir. Uncle Zain yana cikin damuwa, ta ya zan iya jarumta? Ina cikin damuwa ne ma ban san me ke damunsa ba, amma tun jiya da Alaja ta mishi magana na ga yana cikin damuwa sosai. Bude idanunsa yana kallonta, sannan ya ce, kin ci abinci? Ba zan iya cin komai ba zan sai ka ci zan iya ci. Haka ya miƙe tare da ce, Hajiya a bata ci ta sha, yaron cikinta zai iya shiga damuwa. Wato ba ta kanka kake yi ba ko Zain, sai ta abin da ke cikinta. Ba laifi ba ne haka. Haka ya kamata kowane uba na gari ya zama. Ta ba wa kawo min kayan shayi da babban kofi. Haka ta ba wa ta kawo mata komai, sannan ta haɗa musu ta ce mata, sauka ƙasa ka sha, ita ma za ta sha. Ba musu ya sauka ya fara kurɓan tin da yake jinsa tamkar maɗaci. A hankali ya ɗauki kofin bayan haura saman ti ɗin ya miƙa mata. Amsa ta yi ta miƙa hannu ta ɗauki wani kofi ta fara ɗaga ti ɗin sannan ta miƙa masa. Sha da zafi. Hawaye ne suka ɓalle daga idanunsa, ta kai hannunta tana goge masa. Muryanta yana rawa ta ce masa, idan ka yi kuka yana nufin baka yarda da ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora maka ba kenan. Na yi kuka, na yi addu'a, yaushe zan fita daga cikin ƙangin rayuwa? Kai kamar angel of guidance ne a tare da ni. Ba ina nufin na yi saɓon Allah ba ne, ina gaya maka yadda nake kallon ka ne. Don Allah ka daina kuka, idan kana kuka ni kuma ya zan yi? Ta faɗa tana danne kukanta, hawaye na zubowa a cikin kofin ti ɗin.
Karɓa ya zuba mata yana juyawa yana kallon yadda take ƙoƙarin hana kanta kuka. "Kar ki yi kuka saboda bawan Allah zai yi kuka." Matsowa ta yi gefen shi, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa tana amsar tea ɗin. "The pain never leave us," ta faɗa a hankali yana shafa kanta, sannan ya ce mata, "Smile and let everyone know that today you are a lot stronger than you are yesterday," ta faɗa mishi. Kallon ta yi suka ƙura wa junansu idanu. Miƙewa Hajiya ta yi ta bar musu falon, Uncle Bashir da Anti Rukayya suka zare jikinsu su ma suka fice. Bakin shi ya kai goshinta ya ce mata, "Ba iya son ki ba ne ya kassara ni, hatta rashin ki a gefe na ma kassara ni yake yi. Please stay by my side forever and ever." Kwantar da kanta ta yi tana faɗin, "Ni ce na yi sa'a da na same ka, kuma sai na fi kowa sa'ar haka." A hankali suke shan tea ɗin har suka shanye, sannan ya riƙo hannunta suka nufi sama ɗakinsa na sama. Tsayawa ta yi a step ɗin, "Me kike so?" "Ka ɗauke ni." Saukowa ya juya mata baya ta hau bayansa, tana mai ɗaura kanta a bayan shi, hannunta a saman ƙirjinsa. "Yadda ka ɗauke ni, Allah ya baka ikon ɗaukar duk wata jarrabawa da za ta same ka. Amin, my Ashna." Murmushi ta yi ta ce masa, "Me ma'anar sunan?" "Kyakkyawa." Ta ce, "Na gode." Yana isa falonsa ya sauke ta, yana daurewa ne kawai, amma baya cikin kwanciyar hankali. Dawowa ta yi gabansa, "My lord, me kake so?" ta tambaye shi. Hannunsa ya kai fuskarta yana kallon yadda ta yi fayau. "Bana buƙatar komai sai kwanciya." "Ok, mu je na ga kaka. Sai ka kwanta ɗin." Haka tafi bayansa har ɗakinsa tana kallon yadda komai yake tsaf. Zama ta a bakin gadon tana kallonsa. Banɗaki ya shiga ya watsa ruwa ya fito ɗaure da tawul. Takawa ta yi gabansa ta cire mishi tawul ɗin tana kallon yadda ya lumshe idanunsa yana faɗin, "Please, bana jin daɗi, Aishatu." "Ok." Ta juya tare da buɗe durowa ɗin shi ta ciro riga da wando iya gwiwa. Rigar armless, sannan ta miƙa mishi. Da kanshi ya saka sannan ta juya za ta fita. Ya ce, "Ina zaki?" "Zan kwanta ne a falo." "Sallah fa?" "Oops, bari na shiga na yi alwala." Shiga ban ɗaki ta yi ta ɗaura alwala sannan ta zo ta samu ya saka jallabiya. Jansu ya suka gabatar da sallar azahar sannan ta kalli yadda ta miƙe a ƙasar mat ɗin sallah. Ɗago ta yi yana faɗin, "Ba za ki kwanta a ƙasa ba, yaro na ya ɗauki sanyi." Miƙewa ta yi ta nufi gadon ta zauna tana cire kayan jikinta. Daga ita sai underwear domin bra ɗin yau ma kwata-kwata bata sa ta ba. "Ina bra ɗinki?" Ɗauke kai ta yi tana faɗin, "Yana damuna, shi yasa na daina sakawa." "Ok," ya faɗa yana kwanciya abinsa. Gangarowa ta yi gefensa tana soke ajiyar zuciya kamar wacce ta shekara ba ta tare da shi. Haka kawai kwana biyun nan yake son kiran Zain. Wani aikin gaggawa da tafiya ne ya kama shi, don haka jikin shi yau a mace ya shiga gidan shi da yake Sani Abacha Barrack. Ya samu babu kowa, Hajiya Zinatu bata nan. Ɗakinsa ya shiga ya rage kayan jikinsa duk da kasancewarsa soja da baya zama kullum, amma yana buƙatar kulawar mace a tare da shi. To Zinatu ita babu ruwanta, daga iya har Huwaila harka gabansu kawai ya ishe su. Banɗaki ya shiga ya watsa ruwa ya fita. A ɗakinsa akwai kayan ci da sha, don haka kamar ba babban mutum ba. Ya haɗa Checkers custard ya dama ya zuba Hollandia milk a kai ya zauna yana sha. Kunna wayar shi da yake amfani da shi ya ajiye. A hankali ta gama iya yin ta kafin ta kawo saƙon Abba Gana da Abba Lawan suka shigo duk a tare suna goga juna. Girgiza kai kai ya fara buɗe saƙon Abba Gana. "Assalamu alaikum. Inda wato barka, alhamdulillah mun samu labarin Kaltuma Mustapha Liman. Ka duba imel ɗinka, akwai saƙon da muka turo maka." Jikinsa na rawa ya buɗe imel ɗinsa. Sai ga hoton yaron da yake tunanin bai san yadda zai wanke kansa na rashin halartar bikinsa ba. "Abba, ɗanka ne Zain Malik? Muna hanyar zuwa samun shi. Kamar ta yi yawa da Kaltume." Wani irin rawa jikinsa yake yi kamar mazani. Jallabiyarsa ya saka, daga shi sai t-shirt da gajeren wando. Sai gashi ya cire ya saka jallabiyar, da sauri ya fita ya samu yaransa. "Kaduna," ya faɗa cikin tsananin tashin hankali ya faɗa musu. Haka ya shiga motar yana jin hawaye yana zubo mishi, bai iya waya da su ba, nufar hanyar Kaduna kawai suka yi. Tun ranar da su Abba Gana suka ba da labarin Zain hankalin Hajiya Huwaila ya tashi, ta kira Zinatu ta gaya mata. Tana ta jiran Chief ya ce zai je Maiduguri, amma sai ma ta ga ya wuce harkar gabansa. Shine ta wuce Maiduguri abinta.
Daga nan suka wuce can wani ƙauye gab da Chadi, suka amso maganin da ya ci uban nada. A hanyar dawowarsu ne har sun kusa shiga garin Maiduguri motar ta ƙwace, direban suka kwantsama wani ƙazamin hatsari da babban motar simintin Dangote. Haka motar nan ta bi ta kansu, da ƙyar aka ciro su. Ita kan Hajiya Huwaila ko shurawa ba ta yi ba, ta ce gagarin kuɗin. Hajiya Zinatu ne aka wuce da ita asibiti da direba, wacce bata san waye ke kanta ba, sai direban ya samu karaya ainun ma a cikinsa. Don haka aka wuce da su babban asibitin Maiduguri. Ta wayar da ke jakar Hajiya Zinatu aka samu lambar AY, aka kira shi amma bai ɗauka ba. Dole aka shiga bin lambobin sauran mutanen da suke cikin wayar, aka shiga kiransu. Da ƙyar aka samu namba Abba Gana, aka gaya masa abin da ya faru. Shi ma faɗa ya yi a cikin gidan aka nufi asibitin, inda aka samo gawar uwani, wato Hajiya Huwaila, ta yi baƙiƙirin kamar an ƙone ta da wuta. Wadda aka wuce da ita ɗakin ta akan a mata wanka, wani baƙin jimina aka samu tsaye ya dira akan gawarta. Ya shiga ya gwalgwala gawarta sai da ya kace-kace da ita, sannan ya nufi waje ya tashi sama. Ranar mutane sun ga tashin hankali irin wanda ba su taɓa gani ba. Ƙarshe haɗa gawar aka yi, aka ɗaɗɗaure ta, aka tattara sauran naman aka saka ta a mota. Sannan aka fita da ita cike da mamaki, kowa yake tambayar lafiya, mai ya faru da ita har haka. Mun kawo gawar lafiya lau, kawai wani tsuntsu ya sauka a kanta ya mata haka, in ji Abba Lawan. Duk suka sada ta da makwancinta. Duk da abin da ya faru ya yi matuƙar ɗaga musu hankali, amma hakan bai hana su kai ta kabarinta ba. Ƙarfe 6 na yamma suka shiga garin Kaduna, kai tsaye unguwar su Zain ya faɗa aka wuce da shi. Bayan ya kira wani sojan likita ya ce masa su same shi a gidansa Zain nan da awa 1. Yana shiga gidan ya samu su Uncle Bashir da baban Zain suna tattaunawa. Ina Zain yake? Lafiya, zauna mana. Zama ya kasa ce musu komai, sai raba idanu yake yana tambayar ina Zain. Yana lafiya, Uncle Bashir ya gaya masa. Shiru yana kallon yadda Alhaji Abdulmalik Zain Malami ya ce masa, ka tuna matata da muka haɗu da ku a Lagos? Eh, amaryarka, wallahi cikin da take ɗauke da shi a lokacin wata 4 ne. A lokacin ba ta so na, ta ce ko na dawo da ita ko kuma ta zubar da ciki. Shine muka dawo gida. Wallahi tun da na kawo ta Maiduguri na ɗauki Zinatu ban kuma tuna Kaltuma a rayuwata, kuma kowa ya manta da ita. Yau na dawo daga tafiyar da na yi ta kwana 4. Shine ɗan uwana ya turo min da wannan saƙon. Ya miƙa musu. Shiru suka yi suna kallonsa cike da mamaki. Kana nufin Zain? Ƙura mishi ido Uncle Bashir ya yi, sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa. Sometimes na sha nazarin yanayinku da kulawarka a gare shi. Wallahi wannan abin ya sa na ji ina tantama. Amma tabbas hakan ya sa na tabbatar da cewa blood is thicker than water. Sai yau da na ƙara hango kamar ka da shi na tabbatar da hakan. Ya fi kama da mahaifiyarsa, ya faɗa cikin matsanancin damuwa kansa a sunkuye. Gaskiya ba zan iya baka Zain ba, domin ni ma ina son shi kuma ɗana ne. A matuƙar firgice suka zuba wa Alhaji Abdulmalik Zain Malami idanu. Me kake nufi yaya? Sai an yi gwajin jini zan duba ko zan iya bashi Zain. Abin tausayi haka AY yake kallon abban Zain. Ba zan maka dole ba akan sai ka bani Zain ba, tunda na tabbatar jini na ke yawo a cikin jikinsa. Na yarda da Allah shi yasa ya kaddaro min hakan, kuma dole wata rana Zain zai zo gare ni. Da haka ya juya ya nufi wurin motarsa. Mu ce Maiduguri. Ok sir. Daga saman ɗakin shi ya hango AY, da sauri ya sauko da gudu, don dama Aisha ta hana shi bacci kuma baya son ya mata abin da zai bata mata rai, shine ya lallaba ta da romance ya samu ta barci. Har ta sake jiki zai mata wani abu, ƙarshe ya mata abin da zai iya mata, ya janyo ta tare da saka ta baccin dole. Shine ya fito ya sha iska kafin magariba. Yana fitowa ya hango AY zai shiga motarsa, shine ya fito da gudu, kafin ya iso har sun fita. Akan me ba za ka bashi ɗansa ba? Wannan son kai ne da son zuciya. Wallahi dole ya koma hannun mahaifinsa. Sannan a dokar ƙasa ka yi kuskure mai girma. Wai me ke faruwa ne? Ka tambayi mahaifinka. Bashiru, ka min shiru, abban zai daka masa tsawa. Ba zan taɓa yin shiru ba wallahi. Abdulmalik, Abba Yarwa shine mahaifinka. ‘Yan uwan shi da suka zo bikin Abul suka ga hotonka, shine suka tura masa, ya zo don ya ganka da kansa, ya tafi yana cikin matsanancin damuwa. Ƙurawa abbansa idanu ya kafin ya ce masa, Abba na ya tafi kenan? Zan ka nutsu, wallahi na san ba shi ya haife ka ba. Ta ya aka yi ka san ba shi ya haife ni ba?
Ya faɗa yana kallonsa. Mahaifina ne fa. Lokacin da ya dace ya rungume ni a matsayin ɗan shi, ka hana hakan ya faru. Asalina ne shi fa. Sai yanzu nake ƙara fahimtar bayan Uncle Bashir da Hajiya a duniya ba ni da masoyi sama da shi. Ina da kuɗin da zan riƙe kaina da abin da matana za su haifa. Chief of Army Staff ba dukiyar shi bane a gabana. Na tabbatar mahaifina ne, wannan kaɗai ya ishe ni dan shi ma arziki ne. Ba zan taɓa barin Hajiya na tafi wani wuri na zauna da sunan na koma ga ahalina ba. Ni Zain Malik, ni ba butulu bane ba, na san halacci. Ban taɓa tunanin na yi wa wani butulci ba, balle ku da kuka ɗauki nauyina tun ina jariri har zuwa girmana. Shi ɗin mahaifina ne kamar yadda ya faɗa. Sai a bar shi ya ganni, idan akwai abin da za a yi don a tabbatar sai a yi. Amma yadda ya fita rai a ɓace, idan wani abu ya same shi fa? Akwai abin da za ka yi a kai ne? Da aka ya juya ya koma part ɗin Hajiya. Bai iya zama a falo ba, ɗakinsa ya haura ya samu Titi Dofemi. Ta tashi tana kallonsa. A hankali ya ƙarasa wurinta ya zauna yana shafa fuskarta, hawaye na zubo masa sama da ɗazun da ta gan shi. Hakan ya sa ta ƙara tallafo shi zuwa jikinta. Ta haɗa fuskarta da tashi tana lasar hawayen shi. Riƙe ta yana ƙara jin ƙaunarta yana cika masa zuciyarsa. A hankali ya ƙasa da underskirt ɗinta. "Are you ready?" Ya faɗa mata yana haɗe bakinsa da nata. A hankali yake binta da wani irin romance mai masifar sanyi da kashe jiki, kamar ba shi ba. Bakinsa ya kai wuyanta yana sumbatarta tare da lasar wuyan, har ya gangaro zuwa ƙirjinta. A wannan lokacin ta rasa inda za ta cusa Zain. Ta yi iya haƙuri domin ya sabar mata da irin waɗannan abubuwan, kuma an ɗauki lokaci ba a yi ba. Sosai ya haukata ta, sannan ya ɗauke ta cak ya dire ta a saman kulkinsa. Wani irin zara idanu ta yi domin sai da mararta ta amsa ta riƙe shi gam. Ya ce, "Sorry," ya faɗa cikin wani matsanancin farin cikin da ba zai kira shi da komai ba. Haka suka shagala a ɗakin kamar zai cinye ta, haka suka dirje juna son ransu, sannan ya janye ta daga jikinsa ya ɗauke ta suka wuce banɗaki. A tare suka yi wanka, tana ƙoƙarin miƙewa mararta ya ɗaure, riƙe hannun shi ta yi tana durƙusawa a hankali jini ya ɓalle daga jikinta. A haukace ce mata, "Me na aikata haka?" Kallonsa ta yi, "Ba laifinka ba ne ba, tun safe na tashi da ciwon mara, ban san hakan zai taimaka ba wurin zubar jinin ba." Shiga ɗakin sa ya saka mata jallabiyarsa ya ɗauko ta. Lokacin jinin da yake zuba ya kai makura sosai. Haka suka wuce asibiti da rakiyar Anti Rukayya da ke a cikin unguwar ne, ba a samu wani matsala ba suka amshe ta. Sun tsayar da zubar jinin cikin iko da huwacewar Ubangiji, sannan suka wuce da ita maternity, aka kai ta ɗakin haihuwa aka ɗaure mahaifarta. Sai wurin ƙarfe 10 suka fito, yana gida ya yi sallah da wanka ya goge inda jinin ya ɓata, sannan ya tafi Kinkinau ya samu Abul a ƙofar gidan shi. Yana ta bugawa sai ga Zain ɗin, shi ne ya tsaya ya fito. "Ina ka shiga ne, Zain? Aliya ta kawo abin karyawa ba kwana. Ta kawo abincin rana ma still ba kwana. Lafiya kuwa?" "Lafiya lau, ina gida ne ni da Aisha, yanzu ma kayanta zan ɗauka, tana asibiti. Jini ya balle mata." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Ta ya aka yi hakan ta faru? I'm so happy. Na manta Ubangiji ya dace na yi wa godiya sai na hakke mata. Amma alhamdulillah jinin ya tsaya. Tare suka shiga cikin gidan. Ya tsaya a tsakar gidan bai shiga gidan ba. "Ka shigo mana." "A'a, nan ma ya isa. Ba na fa son iskanci malam, ka shigo na ce." Ba musu ya shiga cikin gidan ya zauna a kujerar falo yana jiran Zain ya gama haɗa kayanta sannan suka fito waje. "Dan Allah jira na ɗauko Aliya mu tafi tare." "Ok." Jiran shi yayi ya ɗauko matarsa a motar shi domin ba zai yiwu ba su tafi a motar Zain ƙarshe ya kuma dawo da su ba. Haka suka nufi asibitin inda Anti Rukayya take. Zain yana isa ta kalli Abul ta ce, "A'a Abul Ƙara'i, tun da ka yi aure ban kuma ganin ƙeyarka ba sai shekaran jiya a wurin dinner." Shafa kansa yayi yana kallon Aliya da take ta cika, ita san ba ta son shiga mutane, musamman waɗanda suke da alaƙa da Abul. Gani take kamar za su mishi wani abu. "Ki gaishe ta na ce, antinmu kuma uwarmu." "Ina wuni anti," ta faɗa ciki ciki. Sake baki yana kallonta. Bro Zain ya riƙe hannunsa. "Zain, shiga ɗakin da Titi take suka yi, tana ta barci." Ajiye jakar yayi suka fito waje. A nan yake ba shi labarin zaman shi da Aliya. "Zain, yarinyar nan kamar a kanta aka fara kawo budurci gidan miji. Tana saka ni a gaba da fituna da yawa.
Ban isa su Sakina su zo ba. Ta yi ta fushi tana ɗora wa kanta wani halin banza. Wancan satin na tafi wani aiki kwana 2 kafin bikinka, na tura mata Sakina. Wallahi ƙarshe Sakina da kanta ta shiga kicin ta dafa abin da za ta ci. Zain, matan Hausawa ba su da kirki ko kaɗan. Gashi nan ko baka gaya min yadda kuke da Aisha ba, wallahi na san kana cikin farin ciki a aurenta. Ni kam wallahi sai a hankali. Kai haƙuri, za ta daina, ai yarinya ce. Zain ba yarinya ba ce. Yarinyar da ta san ta kwanta da ɗa namiji har ta nuna maka ƙwarewarta, ai ta fi ƙarfin a kira ta yarinya. Kawai tsabaragen iskanci ne da neman magana. Limshe idanunsa yana kallon yadda Titilo Femi take ƙaunar shi, take ƙaunar duk wani na kusa da shi. Za ki zauna da ni, ko da ba ni da asali, zan kai nake so ba asalinka ba. Ciro ni ka yi a turɓaya da datti, ka wanke ni sannan ka aure ni. Sai ni ce yanzu zan maka butulci? Nano, na'am, ka gode wa Allah da ya baka ita a matsayin matarka. Ɗazun Ummi take gaya min za ta Maiduguri gobe da safe. An yi musu rasuwa, matar AY sun yi hatsari. Ɗayar a take ta rasu. Ina ga zan bi ta Maiduguri da Aliya. Tsoro nake ji kar ta yi abin da za a yi tur da ita. Insha Allah ba za su yi ba. Kai ya dace ka taka mata birki tun yanzu, ka nuna mata danginka suna da daraja a idanunka, ba wai wani ba. Duk yadda ka kai da santa, matuƙar ba za ta samu soyayyar danginka ba, to ka nuna mata za ka iya ɗaukar mataki a kanta. Za ta wahala musamman da ba ta da hali. Idan kuwa tana da hali mai kyau, wallahi ina tare da kai, ka yi faɗa akan kowa domin girmama martaban matarka. Na gode sosai Nano. Haka ya shiga ya ganta a bakin ƙofar ɗakin, ya watsa mata harara sannan ya ce mata miji. Ba musu ta wuce tana mita. Haka kawai ka kawo ni wurin banzan abokinka da bai da fara'a ko kaɗan. Wani irin fusgo ta yana huci. Shi kusan ɗan uwana ne, kika faɗi kalma ɗaya marar daɗi a kansa, wallahi sai na saɓa miki. Wallahi idan baki sanya hali ba, nan da wata 2 zan ƙara aure, kuma ki ci gaba da abin da kike yi ki gani. Ya faɗa a fusace ya nufi motarsa, tana biye da shi. Shiga motar yayi, ita ma ta shiga, ta fashe masa da kuka. Abul wani irin zuciya yake da shi akan Zain, shi yasa har suka isa gida kukanta bai dame shi ba balle ya ɗaɗa shi da ƙasa. Washe gari ya barta a gidan Ummi kan za su dawo nan da kwana 2. Tun da Abul ya bar garin da Ummin ta ƙi zama, ta ce zan tafi gidan Anta Hamra, ƙanwar babanta da ke GRA. Ita kanta Sakina bata bi ta kanta ba, da ke ba shiri suke yi ba. Wani ikon Allah bata yi tunanin gaya wa Abul ba. Tana fita a gidan da hijab ɗinta har ƙasa ta fita daga unguwar tana waya. Sai da ta fita sannan ta samu wata mota Honda tana jiranta. Da sauri ta shiga tana sauke ajiyar zuciya. Daga niƙab ɗinta ta yi tana cewa, Alhaji, ka yi haƙuri, dama na gaya maka ba zan iya baka budurci na ba. Namijina ne, don haka mu je duk inda ya maka ka ci ka bar masa sauran. Ai dama albarkacin ka ya samu, domin babu abin da baka yi ba, ci ne kawai baka yi ba. Alhaji, don Allah ka yi min lahewar nan da kake min, wallahi wancan daƙiƙin bai iya ba. Kai ta latsawa kana sake min. Ai dama yaran wasu ne, kuma iyayen wasu ne, ƙannan wasu ne. Abin da ban tsoron yarinya za ta iya lalacewa ba tare da yardan namiji ya taɓa ta ba. Tana aure ta samu lasisin karuwanci a gidan aurenta. Abul, bashin ta yi maka tsada domin kai iya matan titi kake bi, amma ita ta keta alfarma aurenka. Haka suka wuce har gaba da Kaduna, wani gidan saukar baƙi a hanyar Birnin Gwari ya kai ta. Nan ya kama musu ɗakin kwana, suka shiga har cikin ɗakin. Abinci ya samo musu, ta zauna ta ci ta ƙoshi, sannan ya janyo ta. Idan ka gan shi babban mutum da furfurarsa a tare da shi, amma kuma baya tsoron Allah. Haka suka fara wasan kwaikwayo kamar hauka, sannan ya cire mata kaya. Wannan kayan alfarman nata haka ya dinga wulaƙanta su, aka dinga cin mutuncin inuwar aure ba tare da tunanin makoma ba. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade